قريب من آله وصحبه وأحبابه حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, ina mana sallama irin ta masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babu abu mai daɗi irin a ce an haɗu a wani guri ba don wani abu ba sai don manzon Allah. Haɗuwa don annabi ita ce mafi alkhairin haɗuwa. A taru a yi zancen manzon Allah ya fi a yi zancen wanda ba manzon Allah ba. A zauna a karanta sifofi da ɗabi'u na Sayyidina Rasulillah ya fi a yi abin da ba wannan ɗin ba. Sabida wani annabi ne wanda sauraron shi kawai yake taitaye ƙwaƙwalwa. Yawan jin manzon Allah yana sa nutsuwa a cikin zuciya. Ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambatan Allah zuciya take samun nutsuwa. Wa ma zikirullah? Menene zikirullahi? Huwa Muhammadu Rasulillah, shine annabi Muhammad. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da azzikiru. Anan azzikiru ma'anar shi alqur'ani. Mu muka saukar da alqur'ani kuma mu muke kiyaye shi. Alqur'ani ala lisani man? Ala lisani Muhammad Rasulillah. An samu alqur'ani, an ji alqur'ani ne daga harshen annabi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaga darajar duk wani abu da ya kusance shi ko ya rabe shi. Yanzu nan gaba ɗaya mun yi daraja. Me yasa? Saboda muna taron manzon Allah. Yanzu waɗanda ba irin wannan taron suke ba, darajarsu ba zai taɓa kai namu ba. Me yasa? Muna taron mafi daraja, muna taron mafi girma, muna taron mafi isa, muna taron mafi ɗaukaka, muna taron mafi matsayi, muna taron mafi daraja, muna taron mafi mukami har a gurin Allah, muna taron wani ɗan gaban goshi a gurin Ubangiji, wanda baya laifi, wanda baya kuskure, wanda baya sabo, wanda ya yi wa Allah daidai, wanda ya yi wa bayi daidai, wanda ya shirya daidai, ya zo da daidai, ya tsara daidai, ya faɗi daidai, aka ji daidai, ya tabbata a daidai, ya tsarar da daidai, wanda ya bi shi yake yin daidai, Muhammadu Rasulullah. Dole mu gode wa Allah. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Ƙaunar annabi ba siyo ta ake ba balle mutum ya siya, baiwa ce. In Allah ya yi maka baiwar son manzon Allah, to a halarar Ubangiji an sallame ka, ba ka bin Allah ba shi. Allah ya azurta ka da san annabi, to Allah fa ya gama da kai. Saboda kaf lalitar Ubangiji bai da kamar Muhammadu Rasulullah. Sai ya azurta ka da ƙaunar shi, to me kake jiran a baka kuma bayan shi? Kuɗi? Kuɗi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ad-dunya darun liman la darahu lahu, malun liman la mala lahu. Darun liman la dara lahu. Duniya da kake ganinta gida ne na wanda ba shi da gida. Duniya. Sannan me? Duk arziki ne na wanda ba shi da arziki. Ya ce kuɗi a duniya kadi ya ji ma'uha man la aqala lahu. Annabi ya ce wanda ba shi da hankali shi yake tara duniya.
In ji manzon Allah. Qad yajma'uha man la aqla lahu, wanda ba shi da hankali shi yake tara duniya. A wani hadisin manzon Allah ya ce altir da bawon kuɗi. Ko? Annabi ya ce tir da bawon dinari, tir da bawon dirhami, in ji manzon Allah. Sannan annabi ya ce tir da bawon riga, bawon kaya. Mutum ya zama na bawon kuɗi ne. Me bawon kuɗi? Ya dinga neman su, ya ƙare a kansu, ya zama bawon kuɗi. Ba Allah ne a gaban shi ba, ba sha'anin manzon Allah ne a gaban shi ba. Duk inda aka ce wannan harka ce ta kuɗi, yana gurin, amma lamarin Allah baya wannan gurin. Manzon Allah ya ce tir da shi. Annabi ya ce kuma Allah kar ya yarje mai cikin yarda su ko guda ɗaya. In yayi roƙo, Allah kar ka amsa mishi, in ji manzon Allah. Me yasa? Saboda karkata al'umma akan duniya, karkata al'umma akan duniya. Wannan duniyar da kuke gani, wannan duniyar da kake gani, da mutum yana da hankali da ya ƙyale ta. Abul Atahiya wani mawaƙi ne. Abul Atahiya yana wasu baituka masu cikar ma'ana, wanda yake waƙar zuhudu ko? Yana wasu baituka masu cikar ma'ana. Ya ce, tun da na gano duniya, tun da na gano duniya, ba zan riske abin da nake nema ba sai na sha wahala. Ba zan riski abin da nake nema ba sai na sha wahala. Wace iriyar wahala da zan sha? Sai na yi ninkin ba ninkin ɗin daɗin. Idan na riski daɗin, mana in na sha wahala na riski daɗin, to daɗin baya zama min equal da wahalar da na sha. Ina fatan an fahimci abin da nake nufi, ko in ƙara buɗe bayani? Ma'ana, misali, yanzu idan da lebura a nan gurin, inda lebura ko burkila, yan uwana, abokaina, da Allah, awa nawa suke a rana kafin a ɗauki 2,000 ko 3,000 a basu? Ba daɗewa suke a rana ba suna aiki? Eh, to wannan kuɗin ba shi suke wa aikin ba? Da Allah, idan aka ba su wannan kuɗin, za su iya kashe su a minti 15 ko ba za su iya kashe su ba? A iya ciki kawai, kana zuwa teburin mai shayi, 1,500 za ka tafi, in dai haɗin kauri za ka yi. Kaga kuɗin daɗin ya ƙare, wahalar kuma fa. An fahimce na yi? To haka duniya take, za ka ƙarar da daɗin da kan ninkin ba ninkin ɗin wahala wajen neman shi a 'yan mintunan da ba su kai sun kawo ba. Imamun Nawawi ya kawo a cikin muƙaddiman shi na littafin Riyadus Salihin, yana faɗa, yana cewa: inna lillahi ibadun futana talaqu dunya wa kafil futana, nazaru fiha falamma alamu annaha laysat lihayyin watana, ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'malu fiha sufana. Yace inna lillahi ibadun futana, Allah yana da wasu bayi masu wayo, masu dubara, masu kaifin tunani. Yace tallaqu duniya, sai suka saki duniya. Tun da suka saki duniya, wa kaful fitna, dan tsoron fitina, ba su son fitina, sai su ƙyale duniya. Nazaru fiha, ai nazari suka a cikin duniyar, sai suka gano annaha laysat li hayyin watanan, ba garin rayuwa ba ne duniya, ba gurin rayuwa ba ne. Da suka gano haka, sai ya ce ja'aluha lujjatan, ja'aluha lujjatan, sai suka sanya ta ta zamo kawai hanya, irin kogi. Kogi shine lujja. Ja'aluha, sai suka sanya duniya ta zama lujjatan, wani katon kogi. Wattakazu, sai suka riki salihal a'mali, kyawawan ayyuka, fiha, a duniyar, sufunan, sai suka zame musu kuma jiragen ruwa. Ita duniyar kogi, jiragen ruwa kuma kyawawan ayyuka. Sun wuce ko ba su wuce ba?
Sun wuce. Amma duk wanda ya ɗauki duniya wani gida ya yi asara. Ba abin da ake nema a duniyan nan sai Muhammadu Rasulullah. Shi kaɗai za ka samu ka dace a lahira. Annabi yana gaya mana, ai imalu li'akiratukum ka annakum tamutuna gadan. Ku yi aiki don lahira ku kamar gobe za ku mutu. Burika sun cika mana zuciya. Yanzu duk wanda ka taɓa yanzu, mai waya mai dangwala, mai waya mai madanne, burinta ta je waya mai dangwala. Mai gida ɗaki biyu burin shi ya ga yana da tafkekin gida. Mai katon gida burin shi a ce to ya mallaki gida, to ya za a yi kuma ya ƙaro aure. Mai kaza, mai kaza, kowa da buri, kowa da buri, kowa da buri. Da muna ɗaukar cewa yau ga mu a duniya, amma iya yau ce ranar tamu, ba yau ba kawai. Wallahi yanda Allah yake so bawa ya kasance, tun minti ɗayanka na duniya ka kaddara shi ne na ƙarshe. Duk minti ɗayanka na duniya. Shi yasa zaka ji bayi na gari duk motsi zaka ji sun ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ma'ana wai sun wuce wannan gurin, sun wuce, sun wuce, sun wuce. Amma ɗinka kaya kake kana ajiyewa don gobe, aje kuɗi kake don gobe. Abi Zarul Gifari, Allah ya ƙara mishi yadda, yana da wani uslubi wanda har yau ni ban ga mai fikihun irin nashi ba. Abi Zarul Gifari ko biliyan nawa ya samu yau, a yau zai kashe ta, ko ya ci ko ya bayar da ita, baya kwana da ko naira 5. Da aka tambaye shi, ya Abuzar, me yasa baka kwana da kuɗi, a lokaci ɗaya kake kashe su? Sai yake cewa yau suka zo to na yau ne, ita ma gobe akwai nata. Yau suka zo to na iya yau ne, in na bari na kai gobe to goben ita ma tana da nata. Da Allah ana yarda da wannan fikiyo? Wanda ya yarda da wannan fikiyo, me ya kai shi buɗe account? Eh, har na jibi ma ya aje, ba na iya gobe ba. Ko ba ka bane? Wata ran Annabi alaihi salatu wasalam ya zo gida, an kawo mai hadiyya ta tsuntsaye irin tantabara ɗin nan, an kawo mai guda uku. Nana Aisha da ta tashi sai aka dafa guda biyu, sai aka aje guda ɗaya. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi to ba dan bai sani ba, sai aka ɗauka kamar biyu, duka ukun aka dafa. Bayan an dafe an cinye, can Annabi ya shigo sai ya ga wani a tanane ba a dafa shi ba. Sai Annabi ya ce, wannan fa ya ba a dafa ba? Sai yana na Aisha alaihi salam sai ta ce, ya Rasulullahi, wannan mun aje shi ne saboda gobe. Ce, a yau yanzu nan da kike ci ita ce taki. Lokacin nan da ke magana shine naki, mintin da zai karu kuma na Allah ne. In ya ga dama ke je, in bai ga dama ba yanzu kwanan ki zai kare. Kowace rana akwai arzikin ta. Ce ba na aji abu don gobe, a ɗauko a cinye shi, goben ma na ta zai zo. Tun da Abi Zarin ya ji wannan a wajen manzon Allah, bai ƙara aji wani abu don gobe ba. Za mu iya gwadawa?
Wane mutum?
Rashin imani ba zai bamu ba. Ɗauka kake kayi, bari dai in ajiye din, ko ba ka bane?
Haka yake.
Zuciyanka tana taraddudi kuma wallahi goben ba ka samu ba.
Allah sarki.
Abinda bayi suka kasa ganewa shine in ka riƙe na hannunka to wani ba zai zo ba. An gane? Ka riƙe na hannunka baka ba da ba, wani ba zai zo ba. Misali, ka riƙe mangwaro a hannunka, wannan hannun ka riƙe mangwaro, da Allah idan aka ɗaura tufa za ta zauna? Faɗuwa za ta yi. Haka ne ko ba ka bane? Amma sai ka saki mangwaron ya faɗi, in aka ɗaura tufan za ta zauna ko ba za ta zauna ba? To don haka idan ka aje kuɗi ka ƙi kai amfani da su ka bayar, kai hidimar Allah, hidimar manzo Allah, ko kai wani uzuri da su, ka ƙi, ka ce ka ajiye, to Allah zai barka da na hannunka, ba zai baka wasu ba. A ce to tunda ka ajiye to bukatan tana nan. Da za ka karar da su kai wannan buƙatar, buƙatar goben ma tana zuwa, sai Allah ya sa yi, sai kaga abin ya zo. Sayyidina Ali Ban ji kun ce karramallahu wajahu.